شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل بدعة ضلالة. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri mai tarin albarka. A darasinmu na yau za mu yi nazarin ayyukan alheri da aka fi son mai azumi ya riƙa aikatawa cikin watan Ramadana. Dukkan ayyuka na alheri da ayyuka na neman lada ana ninninka ladansu a cikin watan Ramadana. Ana kuma neman musulmi ya yi ƙoƙarin aikata su a cikin watan Ramadana, kama daga sada zumunci da gaida marar lafiya da duk wani aikin da za a yi na neman lada. Kada a raina aikin neman ladan, ana buƙatar musulmi ya yi a cikin watan Ramadana. Tare da haka, akwai waɗansu ayyuka na musamman da ake so ka ba su kulawa, ka ba su fifiko, ka yi ƙoƙarin aiwatar da su a cikin watan Ramadan. Na farko, sadaka, kyauta, taimako da ciyar da abinci. Ana so a watan Ramadan mu yi ƙoƙarin ciyar da mutane abinci, mu yi ƙoƙarin taimakawa mutane da ɗan abin buɗe baki, da ɗan abin shan ruwa, da abincin da za su ci a cikin watan Ramadana. Ciyar da abinci ibada ce mai matuƙar lada idan an yi a cikin watan Ramadana. Ba da mai azumi abin buɗe baki ibada ce mai matuƙar lada a cikin watan Ramadana. Ya zo cikin wani hadisi, manzon Allah ya ce, afdalu sadaqati sadaqatun fi Ramadan, fiyayyen sadaka duka sadaka cikin watan Ramadan. A wani hadisi manzon Allah ya ce, man fattara sa'ima falahu ajaruhu min gairi an yankusa min ajari sa'imi shay'un. Man fattara sa'ima, duk wanda ya ba da mai azumi abin buɗe baki. Man fattara sa'ima, duk wanda ya ba da mai azumi abin buɗe baki, falahu ajaruhu, yana da lada kamar na mai azumin, min gairi an yankusa min ajari sa'imi shay'un, ba tare da wani abu daga ladan mai azumin ya ragu ba. Ba za a rage wa mai azumin komi daga ladan azuminsa ba, amma kai da ka bashi abin buɗe baki za a baka lada kamar nasa. In an bashi lada 1000, kai ma 1000 za a baka. Har ma wani ya ce da manzon Allah, ya Rasulallah, ba kowannenmu ne yake da abin da zai ba da mai azumi buɗe baki ba. Sai manzon Allah ya ce, ya samu ladan wanda ya ba da mai azumi kurɓi ɗaya na ruwa ko kurɓi ɗaya na madara. Kurɓi ɗaya fa in ka ba da mai azumi ka samu lada kamar azuminsa, ruwa ka bashi ko madara. Yan uwa musulmi, yanzu idan ka sayi dabino mudu ɗaya, mudu ɗaya kawai, shin a mudu ɗaya akwai dabino ƙwaya nawa? Sun kai 50? Sun kai 100?
Sai ka zo masallaci ka raba wa mutane. To duk mai azumin da ya yi buɗe baki da dabinon kan nan, Allah zai baka lada kamar ladan da ya bashi na azumi. Ba za a taɓa nasa ladan ba, amma za a baka kamar nasa. Yanzu idan kullum za ka ba da masu azumi 100 abin buɗe baki har Ramadana ta ƙare, kenan kullum ana baka ladan azumi 100 100 100 har azumi ya ƙare. Ƙari fa akan naka ladan azumin ne za ka samu wannan, saboda ka ba da mai azumi abin buɗe baki. Ina kuma ka ciyar da shi nama, ko ka ciyar da shi abinci mai kyau, ko ka ba shi abin marmari wanda zai yi buɗe baki a cikin farin ciki. Ina idan ka samu dama ka ba shi abin da zai kai ma iyalansa a gida, ka faranta musu rai, ka ba su abin buɗe baki, bayan ladan da ka samu, yadda ka faranta musu rai, kai ma Allah zai faranta maka a tsawon rayuwanka gaba ɗaya. Hadisi na uku, manzon Allah ya ce man faddara sa'ima ala ta'amin aw sharabin min halalin sallat alaihi mala'ikatu fi sa'ati shahri ramadana wa salla alaihi Jibrilu alaihi salam lailatal qadri. Manzo Allah ya ce duk wanda ya ba da mai azumi buɗe baki, ya ciyar da mai azumi da abinci na halal ko abin sha na halal, mala'ikun Allah za su yi masa salati a cikin sa'o'in watan Ramadana gaba ɗaya. Sannan mala'ika Jibril zai yi maka salati a daren Lailatul Qadri. Za ka samu wannan daraja saboda ka ba da mai azumi abinci ko ka ba da mai azumi abin sha. Mala'ikun Allah gaba ɗaya za su yi ta maka addu'a ba sau ɗaya ba a sa'o'in watan Ramadan. Mala'ika Jibril zai tsaya a daren nan mai albarka Lailatul Qadri, zai yi maka addu'a saboda ka ciyar da mai azumi, saboda ka shayar da mai azumi. Manzo Allah ya kasance ajwadun nasi bil khairi wa kana ajwad ma yakunu fi ramadana hina yalkahu Jibril. Manzo Allah ya kasance mai yawan kyauta ne, mai tsananin kyauta ne, amma yana ninninka kyautansa, yana yawaita kyautansa a cikin watan Ramadan. Abu na farko da ake so mu yawaita cikin watan Ramadan, ciyar da abinci, ba da mai azumi abin da zai ci, ba da mai azumi abin buɗe baki. Ko mawadata, kun ji waɗannan hadisai, ke gwamnati kin ji waɗannan hadisai, kai duk wani mai neman lada da wanda yake da iko, ka san cewa nafiwa ne, ka ji waɗannan hadisai. Yar uwa musulma, ke ma ɗan asusun kin nan ki fasa, ki nemi aljannan Allah cikin watan Ramadana. In ba ki da hali, ɗan kunnen ki na gol, sarƙan ki na gol, ki sayar ki sayi aljanna. Akwai wata idi da manzon Allah ya je ya huɗuba wa mata, ya ce ku yi sadaka domin na ga yawancin ku 'yan wuta ne. Sai matan nan suka riƙa cire ɗan kunnensu na gol da abin wuyansu na gol suna jefawa sadaka. To yanzu ɗan kunnen da kike da shi, abin wuyan da kike da shi, ɗan abu kaza da kike da shi, in ba ki da kuɗi, watan neman ladan ne fa, wa ya gaya miki zaki kai baɗi? Ki sayar, ki sai aljannan Allah, ke ma ki samu lada, ki samu fadala da ake samu a watan Ramadana. Ki yi ƙoƙari, zoɓo rodo ko lemo ko ayaba ko kankana ko dabino, kowace rana ki aika masallaci da abin da ya sawwaka masallaci da magariba, a ba da mutane abin buɗe baki. Allah zai baki lada kamar na masu azumin. Abu na biyu da ake so mai a cikin watan Ramadana shine sallan asham. Za mu yi magana na musamman akan sallan asham, amma dai manzon Allah yana cewa man kama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Duk wanda ya tsaya yayi sallan nafila a dare kun watan Ramadana gaba ɗaya, yayi da imani da tsammanin lada a wajen Allah, an gafarta masa dukkan abin da ya gabata na daga zunubansa. Daga abin da ake so mu yi, mu raya dare kun watan Ramadana da ibada. Na uku, idan ka samu iko, ana so ka je ka yi umra a cikin watan Ramadana. Manzon Allah yana cewa umratun fi ramadana ta'adilu hajjatan ma'i. Manzon Allah ya ce umra a cikin watan Ramadana tana daidai da yin aikin haji tare da ni. In mutum ya samu ikon haka, in mutum ya samu daman haka, ana so ya je ya umra a cikin watan Ramadana. Na huɗu, yawan karanta Alkur'ani mai girma. A darasinmu na jiya na faɗa mana cewa watan Ramadana watan Alkur'ani ne, to ana so mu yawaita karanta Ƙur'ani a watan Ramadana. Abu na biyar da ake so Mai azumi ya yi ƙoƙarin yi cikin watan Ramadana idan yana da ikon haka. Ana so ya yi itikafi, ya tare ya koma cikin masallaci. Tarewansa ya koma masallacin nan da zimmar zai yi ibada zai taimaka masa ya tara hankalinsa waje guda, ya ƙara kusantan Allah, ya ribaci watan Ramadanan gaba ɗayansa. Manzo Allah ya kasance a dukkan watan Ramadana yakan yi itikafin kwanaki 10 na ƙarshen wata ɗin. A shekaran da manzon Allah zai bar duniya ya yi itikafin kwanaki 20 ne. Kuma ya zo cikin wani hadisi, manzon Allah ya ce masallaci ɗakin dukkan mumini ne. Allah ya ɗau alkawari wa kansa, Allah ya ɗauka wa kansa, duk wanda ya tare ya koma masallaci domin ibada, kamar ya mai da masallaci gidansa kenan. Allah ya masa alkawarin hutawa da farin ciki da samun rahama. Allah ya masa alkawarin wucewa kan siraɗi ba wata matsala a ran tashin kiyama. Allah ya masa alkawarin zai samu yardan Allah kuma zai samu aljanna. Waɗannan su ne muhimman ayyuka guda biyar da ake so mu yawaita aikatawa ko mu riƙa aikatawa a cikin watan Ramadana. Yan uwa musulmi, Allah ya sada mu a darasinmu na gobe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
طيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور. يا مرحبا، يا مرحبا، زين الشهور. رمضان، رمضان.